إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun haɗu a wannan shafi mai albarka domin gabatar da muhadarar da muka alƙawaranta. Bayanai ne da martani ga wancan yaron wanda aka fi sani da Abul Fathi. A wa'innan kwanakin kowa ya ga abin da yaron nan ya fito da shi. A da yana zagin Shaikhul Islam Ibn Taymiyya, yana mai rashin kunya, yana cin mutuncin shi, yana kafarta shi. Wanda wannan da yawa daga cikin mabiyan ɗarikar Tijjaniya ba su yadda da abin da yake faɗa ba, wasu suna mai raddi a fili, suna nuna rashin goyon bayansu game da abin da wannan yaron yake yi na cin mutuncin babban malami, mujahidi, malamin musulunci, Shaikhul Islam Ibn Taymiyya Al-Harrani. Cin mutunci na zalunci, mai cike da ƙazafi, mai cike da ƙarairayi, wanda daman babu abin da ya iya sai ƙarya da jahilci da ƙazafi. Da ya ga wannan kasuwar ba ta ci, sai ya aje Shaikhul Islam a gefe, sai ya nemo wa'inda yake ganin sun fi laushi-laushi, ya nemo Malam Jafar, Allah ya masa rahama, ya nemo Malam Al-Albani, Allah ya masa rahama, ya sa su a gaba, yana musu ƙarairayi, yana zagin su, yana ci musu mutunci. Duk yana yin wannan ne ba wai yana rigima ba ne da su a karan kansu, ba wai yana rigima ba ne da Malam Jafar a sunan shi na Malam Jafar, ba wai yana rigima ba ne da Albani yana mai ƙarya da sharri da ƙazafi a sunan shi na Albani. Yana musu cin mutuncin ne da zagi da sunan cin mutuncin sunna, domin yana ganin idan ya taɓa su ya taɓa sunna. To wannan shi ya sa ya zama wajibi a fito a yi bayanin jahilcin shi, a yi bayanin ƙarairayin da yake musu, domin mutane su tabbatar da maha'inci ne, maciyin amana ne. Kowa ya ji sautin shi, ya yaɗa gari, yana cewa Malam Jafar wawa, yana cewa Malam Jafar jahili, yana zagin shi, yana ci mai mutunci. Shi ne yanzu muke so mu auna, mu gwada da ma'aunan da ya gwada ya ce wa Malam Jafar wawa, sai mu ɗau Inyas, mu ɗora shi a kan wa'innan ma'aunan, sai mu ga Inyas wawa ne ko ba wawa ba ne. Inyas jahili ne ko ba jahili ba ne, amma da ma'aunan Abul Fathi za mu auna. Duk da shi ma'aunan nashi rawa suke yi, ƙarairayi yake yi a cikinsu, tauye ma'auni yake yi. Kai tsaye a bayananmu da suka gabata, kun ji ƙarairayin da wannan bawan Allah ya yi ma Malam Ja'far. Malam Ja'far ya ce Ɗahiru Bauchi ya zo unguwar limanci ya kafarta su su da iyayensu da kakanninsu. Yaron nan sai ya juya maganar, ya ce Malam Jafar cewa ya yi Ɗahiru Bauchi ya kafarta iyayensu saboda iyayen nasu ‘yan izala ne, wanda kowa ya san ƙarya ne, ba haka Malam Jafar ya faɗa ba. Sai ya tafi yana wa Malam Jafar raddi, yaushe wai iyayen Malam Jafar suka zama ‘yan izala, don haka Malam Jafar ƙarya yake yi. Bayan shi ya ƙirƙiri ƙaryar ya jingina wa Malam Jafar, shi Malam Jafar ɗin abin da ya faɗa daban, abin da yaron yake ma raddi daban. Kun ga ƙaryar shi ta tabbata, daga nan ne ya samu damar cewa Malam Jafar maƙaryaci, bayan shi ne tantirin maƙaryacin. Shi ne tantirin maƙaryacin, ya ƙirƙiri ƙarya, Ya jingina ma barrantacce, ya jefe shi da ita. Sai gaɓa ta biyu gunda ya jefi Malam Jafar da zalunci. Malam Jafar ya faɗi maganganu guda biyu. Malam Jafar ya ce Ɗahiru Bauchi ya zo ya kafirta mu, mu da iyayenmu da kakanninmu. Sannan ya ce a duk ɗan izala ɗan zina ne. Da yaron nan ya zo sai ya haɗa maganganun guda biyu, ya ce wai ai da Ɗahiru Bauchi ya ce ɗan izala ɗan zina ne, shi ne ma'anar ya kafirta ‘'yan izala. Sai je yana yin raddi akan cewa ai ba ɗan zina ba, in aka ce ma ɗan zina ba ana nufin kai kafiri ba ne. Bayan ba haka Malam Jafar ya faɗa ba. To wa'innan ƙarairayin guda biyu za su tabbatar muku da yaron maha'inci ne, ba ilimi ba hankali, sai makirci da ƙarya da jahilci da buge-buge, wanda insha Allah za mu ci gaba da bayyana jahilcin yaron nan da ƙarairayin shi da buge-bugen shi, don karatu zero, hankali zero, mutunci zero, bai da komai banda zage-zage, wai kuma abin kunya, abin takaici shine yake wakiltar ɗarika ta Tijjaniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar. To mu yau Inyas za mu gwada a wa'innan ma'aunan. Mu ma muna da wa'insu abubuwa da Inyas ya yi wanda ku masu saurare da kanku za ku yi hukunci, ku gaya mana waye Inyas. Idan kuka ji wa'innan abubuwan, na farko mu ɗau karantarwar Inyas, me Inyas ya karantar? Inyas ga duk wanda ya san shi ya bibiyi littattafan shi, zai gaya ma ‘'yan ɗarika bayani cewa Allahn da suka yi imani da shi, Allah subhanahu wa ta'ala da suka yi imani da shi, ta fuska kuma da suka yi imani da shi, Inyas ya nuna musu babu wannan Allahn kwata-kwata. Allah ɗaya ne abun bauta wanda yake tare da su a koyaushe, shi ne Shehu Tijjani. Amma wani Allah wai da ya daidaita a kan al'arshin shi, wanda shi ne ya halicci sammai da ƙasai, duk wani wanda ba shi ba bawansa ne, to wannan Allahn in ji Inyas ya ce babu shi, ƙarya ne. Da haka, ‘yan Tijjaniya ku daina ba kanku wahala. Inyas ya ce in dai wai wani Allah ne da ya daidaita a kan al'arshi, in dai wai wani Allah ne da mene da yake azartawa, in dai wai wani Allah ne da ya halicci sammai da ƙasai, duk wanda ba shi ba bawan shi ne, to babu shi. Su Allahn da suka sani da yake tare da su koyaushe shi ne Shehu Tijjani. Ba ƙage nake mai ba, zan karanta muku daga cikin littattafan shi gaɓa-gaɓa. Inyas yake cewa a cikin littafin shi Asirul Akbar, yake cewa as-sadiqu fi tariqatina ay at-tijjaniyya huwa man arahu Allahu al-wird al-lazim akbar al-asrar wa huwa ash-shaykh at-tijjani huwa aynu sirr. Wannan maɓarnacin ya ce wai wanda yake as-sadiqu fi tariqatina, wanda ya riƙe gaskiya a cikin ɗariƙanmu, wato ɗariƙar Tijjaniya, mai yin ta da gaskiya shine wanda Allah ya nuna mai alwirdan lazim, lizimtaccen wiridi. Shine mene in baka gane ba ya ce ma akbar al-asrar, shine mafi girman sirrika. To me mafi girman sirrikan nan? Sai ya ce wa Shaykhu Tijjani huwa ainu sir. Shehu Tijjani shine asalin shi sirrin da ya kamata ka sani gaba ɗaya. Duk wani abin da kake yi, sirrin shi kana nufatar Shehu Tijjani ne da wannan abin. Wannan shine koyarwar Inyas. Haɗa Allah subhanahu wa ta'ala, haɗa bayi da Ubangijinsu, a ce ku bauta ma Allah, shi kaɗai ne abin bauta. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illahu, abin bautanku shine abin bauta guda ɗaya, Wanda babu wani abun bauta sai shi. Ba ka samun wannan a cikin Tijjaniya. Ba ka samun wannan a cikin masu bin karantarwa na sufanci. Kullum suna haɗa ka ne da shehun ɗarikar. Idan baka gane wannan magana ba, saurari abin da Inyas yake cewa a cikin Kashiful Ilbas. Inyas ya ce wa shaikhul murabbi lil murid huwa shaikhu Tijjani. Shehin da yake ma muridi tarbiyya shine Shehu Tijjani. Ya ce wa huwa ma'ahu da'iman, shi Shehu Tijjani yana tare da shi a koyaushe, yana tare da wannan muridin, bai rabuwa da shi. Duk gunda kaga muridi, to akwai Shehu Tijjani a wajen. In muridai sun kai 1000 a wajaje mabambanta, to kowane muridi yana tare da Shehu Tijjani. Dan da kun san su a ɗarikar Tijjaniya ma ba su imani da mene alma'iyya ta me ba, ta ilimi, ba su imani da wai tare mu ce Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da mu da me ba, da ilimin shi, da lurarsa, da ganinsa. Su ‘yan Tijjaniya ba su yadda da wannan ba. Abin da suka yadda da shi shine Allah yana tare da bayi da zatin shi, da zatin shi, yana tare da kowane bawa da zatin shi. To eh mana, in dai daman Shehu Tijjani ne Allahn, ai za su faɗa ka. Amma mu mun san Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita akan al'arshin shi, ya daidaita akan al'arshin shi, yana sama akan al'arshin shi, ya daidaita akan al'arshin shi, baya tare da bayinsa, yana tare da bayinsa ne da ganin shi, da ilimin shi, da sanin shi, da lurar shi, da kular shi. Wa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah yana tare da bayi a duk gun da suka kasance. Duk gun da bayi suka kasance, Allah na tare da su da ilimin shi, da lurar shi, da ganin shi. Amma su ‘yan Tijjaniya ba su yi imani da wannan ba, tunda daman Allah nasu shine Shehu Tijjani. Ga Inyas ne yana cewa Shehu Tijjani yana tare da muridi a duk gun da muridin ya kasance. Magana tana cikin Kashiful Ilbasi. Ya ce matuƙar muridin zai tuna Shehu Tijjani a zuciyar shi, wa taqada annahu baina yadayhi, ya ce kuma muridin dole ya ƙudirce yana gaban Shehu Tijjani a ko'ina yake. Yana sallah ne, dole ya ƙudirce a gaban Shehu Tijjani yake, saboda daman shi yake masalla. Yana azumi ne, dole ya ƙudirce a gaban Shehu Tijjani yake, in ji Inyas. Wa taqada annahu baina yadayhi, ya ƙudirce yana gaban Shehu Tijjani ne. Kai ya ce ma wa huna sirrun kabirun lil muridi Tijjani, duk wani sirri mafi girman sirri ga muridin Tijjani a nan ya tike, shine ka ƙudirce Tijjani yana tare da kai a duk inda kake, ka ƙudirce cewa duk inda kake ko me kake yi kana shimfiɗa ne a gaban Tijjani. Wannan shine matuƙar sirri a Tijjaniya. To yanzu wannan ina su ina karantarwa annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo ya karantar da abauta masa ba. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaida Annabi Isa ya tambaye sa, kai ne ka ce wa mutane ku riƙe ni da mamata ababen bauta koma bayan Allah? Me Annabi Isa ya ce? Tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, bai kamata gare ni ba in faɗi abin da ba gaskiya ba, don ya san wannan maganar ba gaskiya ba ce. Kaga wa'innan su ne annabawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai umarce mu mu riƙe su mu riƙe su iyayen giji ba, to ina ga wanda bai kai daraja annabawa ba. Idan riƙe annabi da kiran shi da bauta masa kafirci ne da nassun Ƙur'ani, to ina ga riƙe wanda ba annabi ba?
Wala ya'murukum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyyina arbaba aya'murukum bil kufri. Allah subhanahu wata'ala ya ce baya umartar ku ku riƙe mala'iku, bai umartar ku ku riƙe annabawa iyayen giji koma bayan Allah. To ma ya za a yi Allah ya umarce ku da kafirci bayan da ku musulmi ne? Kiran Allah ya maka bayani riƙe wani koma bayan Allah, ko da annabi ne ko da mala'ika ne, hakan kafirci ne. Idan wanda mota za ta faɗi ya ihu ya kira Jesus aka ce mai arne, ina ga wanda ya ihu ya kira Tijjani, shi kuma ya sunan shi? Ko Tijjani ya fi Jesus ne a wajen ku ‘yan Tijjaniya? Ku ba mu amsa. Da Tijjani da Annabi Isa waye ya fi daraja? Mu dai musulmai mun yadda, mun yi imani da cewa Annabi Isa ya fi Tijjani daraja, Tijjani ma ba za a gwada shi da Annabi Isa ba wajen girma da daraja. Mun yadda da wannan, mun yi imani, mun sakankance ku fa ‘yan Tijjaniya. To idan wanda ya kira Annabi Isa ya roƙe shi an ce mai arne kafiri, to ina ga wanda ya kira Tijjani, shi kuma ya sunan shi? Musulmi? Me amfanin faɗin la ilaha illallah kana kiran wani koma bayan Allah? Kana cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, amma sai in ya suna koya maka bauta ma wani koma bayan Allah da riƙe wani koma bayan Allah. To sai a gaya mana waye wawa. Wanda ya ce a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai shi ne wawa, ko wanda ya ce a riƙe Tijjani koma bayan Allah, ka ƙudurce duk gunda kake akwai Tijjani, waye wawa Abul Fathi? Waye wawa? A gaya mana. Daman jifar masu da'awar tauhidi da hauka da wawanci ba a kanka Abul Fathi aka fara ba. E, sunna ce ta mene? Ta mushrikan baya. Sunna ce ta mushrikan baya su jefi masu da'awar tauhidi, masu cewa a bauta ma Allah shi kaɗai, su jefe su da hauka da kafirci, su aibanta su da shi, su jefe su da hauka da rashin hankali. Ba kai ka fara ba, gada kai daga wajen kakanninka mushrikai Abul Fatihi. Sun ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaukaci, suka ce mawaƙi, suka ce boka, suka ce mai sihiri, duk sun faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye ka. A wannan magana a fili take. Idan kana so ka ƙara fahimta, ƙara karanta wata magana ta wa, ƙara karanta wata magana ta Inyas ɗin dai a cikin Jawahirur Rasa'il. Inyas yake cewa innal mulaqqanina laysu sawa, wa'inda ake musu talƙinin ɗarikar Tijjaniya ba ɗaya suke ba, akwai tafawut a tsakaninsu, wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Laisu sawa'an fil quwwa, ba daidai suke a ƙarfi ba. To ya ake wani ya fi wani ƙarfi? Inyas ya ce wa quwwatuhum bi qadarin timasihim fi shaykh Tijjani. Ƙarfinsu suna samun ƙarfi ne gwargwadon yanda suka narke a zatin Shehu Tijjani. Halatar talqin wa qablahu wa ba'dahu, a lokacin talƙinin da bayan talƙinin da kafin talƙinin, gwargwadon narkewarka a zatin Shehu Tijjani, gwargwadon ƙarfinka a ɗariƙa. Saboda mene Inyas ya ce, "Idh matsalabul murid a Shehu Tijjani la ghayr", saboda manufar muridi gaba ɗaya, manufar shi tun daga farkonta har ƙarshenta ita ce Shehu Tijjani, bai da wata manufa da ta wuce mene? Shehu Tijjani. Ba Allah subhanahu wa ta'ala ba ne manufarsa, shi muridi ba ta Allah yake yi ba, da nassin maganar Inyasi, muridi ba ta Allah yake yi ba, muridi ta Shehu Tijjani yake yi. Shi yasa Shehu Tijjani yake nuna musu shi kaɗai ne la wahadahu la sharika lahu.
Yake cewa man ya'rifuni ya'rifuni wahadi, wanda ya san ni to ni kaɗai ya sani. Ba zai yiwu ka san Allah ba ka san Shehu Tijjani, a wannan ba zai yiwu a wajensa ba. Shehu Tijjani in ka san shi shi kaɗai ka sani, ba wani Allah. Inyas ɗin ya fassara hakan. Nan maganganun shi muke karantowa muke ta'aliki. Duk da jahilin yaron ya zo ya ce wai ai yana mamakin masu ɗauko littattafan sufaye suna karantawa wai ba za su fahimta ba. Ya je ya naƙalto maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cewa in kana so ka fahimci maganar sufaye sai ka san su. To ai mun san ku. Eh, ba abin da ba mu sani ba naku. Ya ce wai ai maganar sufaye rumuzun ne wa alghazun. To mu wa ya gaya ma ba mu iya hallul alghazi ba wa fakku rumuz? Ai da ka gan mu ɗin nan mu gwanaye ne wajen hallul alghaz wa fakku rumuz. Mun iya warware ramzin da kuke yi kuke sa kafirci a ciki. Haka mun iya buɗe larzun da kuke yi kuke sa kafirci a ciki, kuma yau za mu buɗe ka ji. In ka isa ka fito ka ce bai buɗu ba. E, karantawa muke muna bayanin abin da kuka rufe ne. Ai, duk wanda yake ɗauke da gaskiya yake ɗauke da karantarwa ta annabta baya buƙatar alghazu da arumuz. Amma wanda yake ɗauke da kafirci da bijirewa shari'ar musulunci, shi yake buƙatar ya dinga sassaƙa zance yanda ba za a gane ba, saboda sai wa'inda yake so su gane su za su gane, amma gama garin mutane ba za su gane ba. Sai dai a cuce su a ce musu Tijjaniya salatin annabi ne da daina shan taba da istighfari, bayan kafirci ce da bijirewa da'awar annabta. Da yau za ku ji Inyas da bakin shi ya ce Tijjaniya kafirci ce, yau zan karanta muku wajen. Da bakin shi ya ce duk wanda ya yarda da Tijjaniya arne ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ceci musulmi daga sharrin ‘yan Tijjaniya. Inyas ya ce, wantisabuna al-yawm haqqan wa sanaduna an shaykh al-khatm at-tijjani min ghairi wasita, idh huwa walillahi alhamdu hadirun ma'ana da'iman. Ya ce Inyas yana tattare da mu, yana sama a cikinmu koyaushe. Da haka isnadinmu zuwa ga Inyas ba yankakken isnadi ba ne, koyaushe muna tare. Inyas fa yake cewa isnadinsu zuwa ga Tijjani babu wasiɗa, ba akbarani wani an wani an wani an Tijjani, shi duk bai buƙatar wannan wasiɗar. Saboda mene? Saboda koyaushe Tijjanin na tare da su. Dan Allah da Tijjani ya mutu, da Tijjani sun yadda ya mutu, da yaushe za su ce yana tare da su a ko'ina kuma koyaushe? Su ba su yadda da faɗin Allah kullu nafsin za'iqatul mauti ba, ba su yadda da Tijjani ya mutu ba. To amma idan suka tsaya iyakar Tijjani, kafircin nasu zai bayyana a fili, sai suka je suka laɓe da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce ai Annabi bai mutu ba. Saboda su samu damar cewa wani ma bai mutu ba. Saboda idan suka yadda Annabi ya mutu, amma Shehu Tijjani bai mutu ba, to akwai matsala. Idan suka yadda cewa Annabi ya mutu, amma Shehu Tijjani bai mutu ba, to akwai matsala. Allah ya sa kuna ganewa. Akwai matsala idan suka yadda Annabi ya mutu, Shehu Tijjani bai mutu ba. Mutane za su gano kafircinsu da wuri, amma sai aka koma aka makale da Annabi, aka ce ai annabin ne bai mutu ba, to daga baya a zo a ce ma Shehu Tijjani ma bai mutu ba, to kun ji. Inyas da ya zo bayan Tijjani da shekaru da yawa, yana cewa Tijjanin na tare da shi koyaushe, bai yadda ya mutu ba. Bayan ya mutu, an binne shi, ya riɓe. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye mu gabaki ɗaya. Wannan karantarwar farko kenan ta Inyas. Abu biyar da Inyas ya karantar za mu faɗa sai mu gano da shi da Malam Jafar wayewawa. Yanzu a wannan gaɓar ta farko, Da Inyas, Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye shi. Shi wai a shi ya mutu, sai dai ya shirye mabiyansa waɗanda suke raye. Amma shi ya mutu, ya zo zai mutu ya ce, ya Allah ka bani minti 5. Shi ne ƙarshen abin da Inyas ya faɗa. Ya ce Allah minti 5, kuma fa ba a bashi wannan minti 5 ɗin ba. Irin ta Fir'auna ce. Sai da ya ga mutuwa mala'ika ya shaƙe shi, sannan ya nemi tuba, aka ce mai al'an faqad asaita min qabl, yanzu ne zaka tuba bayan da ka bijire. To shi ma in ya sai da ya zo mutuwa gashi nan zai mutu, wai ya Allah minti 5. Ina lokacin yayi, lokacin yayi, ba za a ɗaga ƙafa ba. To waye wawa? Me ɗaukan abokin halitta ɗan uwanshi a matsayin abin bauta shi ne wawa, Abul Fatihi, ko wanda ka ƙagi sharri kamai, me cewa la ilaha illallah, me cewa ka a bauta ma kowa sai Allah, waye wawa Abul Fatihi, Malam Jafar ko Inyas? Mu dai a wajenmu Malam Jafar ba wawa ba ne, dan ya faɗi wannan maganar. Kawai ka ƙulla mai sharri, ka mai ƙage. To ga gaskiya mun fito da ita, ga wawanci mun fito da shi daga cikin littattafan shehunanku. Mu je zuwa. Kafin Tijjani ya mutu ya ƙagi wata ƙarya ya faɗa, da Inyas shi kuma da ya zo sai ya ribaci wannan ƙaryar, ya yi amfani da ita wannan ƙaryar da Tijjani ya ƙaga, sai ya cuci mutane da ita, ya ɓatar da mutane da ita. Wata ƙarya Tijjani ya ƙaga. Tijjani ya yi ƙarya ya ma ‘'yan Tijjaniya bushara cewa za a sami ‘'yan faira, za a sami ‘'yan haƙiƙa. Su wa'innan ‘'yan haƙiƙan da za a tara ƙuɗubai na sufaye gabaki ɗaya na al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a tattara su gaba ɗayansu, ba su kai darajar gashin ɗaya daga cikin ‘'yan faira ba, in ji Tijjani, busharar da ya ma ‘'yan Tijjaniya kenan. To da Inyas ya zo, sai ya ce, ai wannan fairar a hannun shi za ta bayyana, da haka shi ne shugaban ‘'yan faira, kuma duk mabiyansa su ne ‘'yan faira. Da haka darajar ɗaya daga cikin gashin ɗaya daga cikin ‘'yan faira, to bai kai da za a tara ƙuɗubai da waliyai na al'umma Annabi Muhammad gaba ɗaya, ba za su kai darajar gashi ɗaya daga cikin gashin ‘'yan faira ba, in juwa, in ji Inyas, kuma Tijjani ne ya yi wannan bushara. Shi yasa da Inyas ya tara mabiyansa, kamar yadda yake cikin Jawahirur Rasa'il, sai ya ce musu, I'lamu annakum yalzamukum hamdallahi wa shukra. Ku sani ya lizumta a gare ku, ya zama wajibi akan ku ku gode ma Allah, ku yabe shi, haythu ja'alakum min as-sabiqina al-awwalina min ahli hadhihi al-faida, ta yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ku ku ne farkon ‘yan faira, da haka dole ku gode ma Allah, saboda ku ne mene, ku ne farkon ‘yan faira. To su waye ‘yan faira? Inyas zai gaya mana, ba ma buƙatar mu ƙulla mai sharri, amma zai gaya mana su waye ‘yan faira. Ya ce, wallazi ya ta'ayyanu alaika in ƙadarta ala suluki hatta takuna min alladhina qala fi haqqihim sahibul munya ta'ifatan min sahbihi. Ya ce, abin da ya zama wajibi akan ku ya ku ‘yan Tijjaniya shine ku zama ‘yan faira, ku yi suluki, ku yi tarbiyya, ku yi wusuli, ku zama ‘yan faira, ku zama kun shiga cikin wa'inda sahibul munya, wato mai munyatul murid, yake cewa game da su, ta'ifatan min sahbihi lawijtama aqtabu ummatun nabiyil muttaba ma wazanu sha'ratan min fardin minha fa kaifa bil imamil fardi. Yace ku zama mai wanda sahibu munyatul murid yake cewa game da su, Wai wa'insu jama'a ne, wani ɗan iskan gari ne fa sahibu Munyatul Murid ɗin, amma wai da shi ake kafa dalili, yake cewa wai wasu jama'a ne daga cikin al'umma Annabi Muhammad, da za a tattara ƙuɗuban wannan al'umma gaba ɗaya, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ba za su kai darajar gashin ɗaya daga cikinsu ba, to ina ga babbansu shi Inyas. Kun ga Inyas yana so ya ƙwace mene? Ya ƙwace allantakar Tijjani. Shi yasa kuka ga ya fara fito da wa'innan abubuwa. Da za a tara waliyan baya gaba ɗaya ba su kai gashi ɗaya daga cikin gashin ‘'yan faira ba. Ba su kai gashin ɗaya daga cikin ‘'yan faira ba, to ina ga wanda ya kawo faira shi Inyasi. Fa kaifa bil imamil faradi. Abu na biyu kenan. Abu na biyu kenan da Inyas ya koyar, to waye wawa? Malam Jafar da ya koyar da tauhidi, ya yaƙi shirka, ya faɗa da bida'a, ya gwagwarmaya, koko Inyas da ya koyar da shirka, ya koyar da bida'a, ya koyar da kafirci, sai da ya gama halakar da mutane kuma ya zo ya ce musu wai duk wanda ya bi wannan tarbiyyar da ya ƙarar da shekarunsa yana koyarwa wai kafiri ne. Yau zan karanta muku wajen, wallahi haka ya ce. Ya ce wa'innan abubuwan da nake koyarwa, duk wanda ya bi su ya iya su ya kai gun da muke so ya kai, ya ce arni ne. Allah ya matsa bakin shi ya faɗan musu, kuma suka ɗauka suka karanta suka yadda su arna ne. Wallahi da ‘'yan Tijjaniya za su samu waje, da sai sun fito sun ce muku su arna ne. To kawai ba sa son su rasa abinci ne, daman su neman kuɗi suke yi. Wanda zai fito ya ce in Allah ya shirme yana mai gyara, to wannan an jima dan ya zo ya ce ma shi arne ne, ina za ka yi mamaki. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. To abu na uku da Inyas ya koyar,